Inda Abba Gida Gida ya kai kara, ka riƙe Kabiru, ba zai yi nasara ba. Kuma duk inda Ganduje ya kai kara sai ya yi nasara. Za a zo ai a kai wannan, za a fara kara karan ai. Ai yanzu wasa ake yi tukunna. Ai fura ba a fara dama ta ba Kabiru. Ganduje kai ne gwarzo, komai ake buƙata kai. To babban kotu ta ƙasa a yau ta yanke hukunci, ta bai mai girma Abdullahi Umar Ganduje nasara. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasara ne bisa cikakkiyar hujja da gazawar gwamnatin jihar Kano ta Abba Gida Gida da kuma gazawar yin kwamiti din da aka yi akan kotuna ko in ce wasu alkalai akan su tuhumi Ganduje. Kotun nan mai girma mai daraja ta ƙasa ta tabbatar cewa ba a yi abin akan ka'ida ba, kuma ta rusa wannan kwamiti nan da awa 44 ya sauka. Yau Ganduje ba zancen tuhuma, kuma muna jira ba gudu ba ja da baya, duk kotun da za mu je za mu yi nasara akan wannan shari'a, domin Ganduje abin da yi a jihar Kano, mu mutanen Kano da muka yarda da abin da yi, mu ne masa addu'a.
Ka fa ce kuna goyon bayan abin da ya yi.
Matanmu da mazanmu ne masa addu'a. Ganduje yana da kurakurai, na sha gaya maka. Yana da kurakurai, ai dan adam ne, so ake a kaskantar da shi a ci mutuncinsa. Na faɗa na kuma faɗa a baya, ba shi kadai ya taɓa yin gwamna a Kano ba. Duk irin wannan kurakuran na baya ma suna da shi. Ba Ganduje ne shi kadai ba. Kuma shi kansa wannan hukunci da kotu ta yanke, Ganduje zai yi nasara ranar lahira, zai yi nasara a wurin Ubangijinsa, domin Allah baya zalunci kuma ya hana zalunci, kuma shi kansa ya hana kansa zalunci. A ce Ganduje shi kadai za a tuma a jihar Kano zalunci ne. Na faɗa a gidajen rediyo da yawa wannan magana, kuma ba zan canza ba, zan daina ba. Amma Allah ya yi Allahnsa, muna godiya ga Ubangiji da ya bai Ganduje nasara a kotu akan Abba Gida Gida. Domin wannan shari'a ce da za mu ce Abba yana yin ta don son ya ga ya biya wasu mutane a cikin shugabanninsa buƙata, Ganduje je kurkuku akan abin da bai ji ba bai gani ba, dan abin da bai taka kara ya karya ba, wanda Allah ya hana. Na faɗa masa cewa wannan abin da ya tafi yana yi wa Ganduje bita da kulli ne, kuma gaba ce, kuma kiki kiyayya wadda ba ta da amfani, kuma bata kamata a yi ta ba, bata kuma dace a samar da ita a wannan jiha tamu mai albarka ba. Dole mu yi wa Ganduje munna, mu yi wa mutanen Ganduje munna, mu masoya Ganduje a yi mana munna. Kuma shi kansa Abba ina ƙara ba shawara ya haƙura.
Abubuwan da ke bada mamaki shine duk sanda aka ce gwamnatin Kano ta je kotu sai ka ji ta rum a ƙasa. Menene sirrin wai?
Wanda za su binciki Ganduje ba huruminsa ba ne. Inda ake kai karar ba su kai a daidai ba, domin yanzu da ana tuhumar Kwankwaso, ai EFCC aka kai wa kara, ita ce za.